Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau za mu duba yadda ake amfani da "instead of" a cikin sentences. Instead of means a maimakon, yana nufin a maimakon ko ka ce a madadin. Example: I can love him instead of hate him. I can love him instead of hate him. Zan iya son sa a maimakon ƙinsa ko a madadin tsanarsa. Second example, I can use with this thing instead of that thing. Zan iya amfani da wannan abin a madadin wancan abin. Sai example na uku, I will call him instead of visit him. I will call him instead of visit him. Zan kira shi a maimakon kai masa ziyarar. Sai example na ƙarshe, he say he will call me instead of come. He say he will call me instead of come means ya ce zai kira ni a maimakon zuwa. Happy learning with me.